Ce amma wannan magana na maganar ɗora maka kaya daban. Wa yuqalu minka ya arabi, ka fizgi tufafi na har kai zane a wuya, to za a yi sakayya abin da ka aikata ma ba a bi abin da kai da. Kala, sai Balarabe ce la, ba wani maganar sakayya. Kala, sai ce lima, don me? Kala ya ce a ainihin san halinka, li'annaka la tukatu bi sayyi'ati sayyi'a, ba ta maka mummuna ka saka da mummuna ba. Wala ka sai annabi ya dariya sallallahu alaihi wasallama. Summa amara, sannan ya horo an yi humala ala ba'irin sha'ir, a ɗora mashi sha'ir a taguwa ɗaya, wa annal akhar, ɗaya kuma a ɗora mashi tamar da biyu. Aisha radiyallahu ta'ala ta ce ma ra'aytu sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ganin manzon Allah muntasirin yana wani neman wani ya taimake shi min mazlamatin, daga wani zalunci zuwa da aka zalunce da bakar ma lam yakun hurmatan, matukan bai zama alfarma min maharir daga min haramta wa Allah ba. Wa ma za ba bai di shayar, ban taɓa ganin annabi ya ɗauki hannu ya ɗauki wani abu da hannunsa ba. In ka ga ya ɗauki wani abu, to jihadi ne fi sabilillah. Wa ma zaraba khadiman, bai taɓa dukan hadiminsa ba, wani mar'atan, ko matarsa bai taɓa mari ba. Wajiya ilaihi bi rajulin, an zo mashi da wani mutumi. Fakila, aka ce hada arada an yaqtuluka ya rasulullah, wannan mutum ya lallabo ya zo yana son ya kashe ka. Wa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce masa lam tura, karkara zana, karkara zana, law arada zalika, da ma ka so nufin haka, lam tusalla alai, Allah ba zai baka dama a kai na ba. Waja Zaidu Sa'anata ya zo qabla islamihi, kamin ya musulunta shi Zaidu ibn Sa'anata, kamin ya musulunta, ya taqala hudainan, yana neman annabi ya biya shi wani bashi da ya ci. Wajen zama sauran ya fisgo tuban manzon Allah amma kibi daga kafaɗansa, wa akhadha, ya kama bi mijamin sa mai wani rigar da ya ci kwalansa, wa aka zai kausa zama magana a kansa. Sun makala, sannan ya ce inna ko ‘ya'yan Abdulmuttalib mutum masu taurin bashi ne. A fanta hara Umaru, Umaru na ne a tsawatar da shi. Wajaddada alayhi, ya tsananta masa bil qawli a cikin zance. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi dai na kallo, ya tabassamu, yana murmushi. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ana wa huwa kunna ila ghairi hadha minka wala abin da kake Umaru ba shi yake buƙata ba, ni ba shi nake buƙata ba. Ni da wannan mai bi na bashi mun kasance mun fi bukatuwa zuwa wani abin da kake masa. Ya Umaru, ba abin da ya kamata ka tsawatar da shi ko ka nemi tsananta masa ba. Abin da za ka yi, ta muruni bi husnul qada'i, ni da na ce bashi ka hore ni in kyakkyawan biya, wa ta muru, ka hore shi bi husnul taqadi, da kyakkyawan neman bin bashi. Sun maƙala, sannan ya ce bawan Allah, laqad baqiya min ajlihi salasun, ai alƙawarin da muka yi da kai yau sauran kwana 3, yau ka ce ina da taurin bashi, amma tun da ka zuwa haka, wa amara Umar, ya Umaru ya kadi ya biya shi ma da dukiyarsa, kuma wa yazidu, ya ƙara masa sa'i 20, lima rawahu, saboda tsoratar da shi ne. Wannan mutumin wa kana sababin islami, ya zama sababin musuluncinsa. Zalika annahu kana yaqulu, yana cewa ko daga nan na yi haka, na yi da gangane, ma baqiya min alamatin nubuwwati shay'un, duk alamomin annabta ba wanda ya rage, illa wa qad araftu, sai na gane, na san shi annabi ne fi wajen Muhammad, a fuskan Muhammad. Sai dai abu biyu ne nake son gane kan, illa sanadai ne, sai biyu, lam akhbaru ma, ban jarabce shi na gani ba. Yasbuqu ilmuhu jahluhu, jahilcinsa yakan riga haƙurinsa, ko haƙurin yakan riga jahilcinsa. In an maka aikin jahilci, haƙuri yakan zo ya kare. Wala yaziduhu shiddatul jahli illa ilman, tsananin jahilci ba zai ƙara mashi ba komai ba sai haƙuri. Gashi na ci kume shi, na jawo ya rigarsa, na gaya masa mai magana mai zafi cewa kun cika taurin bashi yan gidan kaza. Fa abartu, na bashi labari bi hada da wannan, fa bartu, na ce to wurin da ya jarraba a gani masa aikin jahilci, ga fisgan tuba a wuyansa, ga cewa maturin bashi barka na da fawajantu, sai na same shi kamar wasu ba dama ana sifanta mani haka, sai na same shi. Na haka na cewa ashhadu an la ilaha illallah.